Shugaba Tinubu, bisa ga abin da ya bayyana, ba musulunci ne ko musulmi ke gaban shi ba. Yankin nan na arewa mai rinjayen musulmi wanda suka yi tsaye suka zaɓe shi, su ma ba su ke gaban shi ba. Alƙibla sai ita ce Legas. A Legas ɗin ma masoyansa su ne Kiristoci, domin akwai musulmi masu ɗimbin yawa a can, kai su ma ne mafi yawa, amma bai da sha'ani da su. 'Yan siyasa su yi haƙuri, wajibi ne mu faɗi gaskiya, kuma Allah ya ce mu faɗe ta, kuma ba za mu fasa faɗin ta. Bisa ga haka, ina ba malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwanmu musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai ma Bola kamfen a wannan karon, kawai ya fito ya gwadi ci gaban da ya kawo in akwai shi. Idan an samu sauƙin rayuwa a ƙarƙashin mulki, sa faɗa muna. Idan talaka ya samu sarari ko sa'ida, a fito fili ya bayani. Idan Bola ya kawo ci gaba ta fannin ilimi ko kiwon lafiya ko inganta noma da sana'a ko gyara hanyoyi ko kuma iya cika alƙawalin da ya yi cewa zai samar da wutar lantarki da ya kama mulki, to a fito a yi muna bayani. In ya so sai a yi masa kamfe da wannan. Gwamnoninmu muna tare da su, muna ganin ayyukan da suke, kuma kowane gwamna ana iya auna shi da ayyukan da muna ganin su. To duk wanda zai tallata mana shugaban ƙasa a wannan shekarar, to don Allah ya gwada mana abin da ya yi, sannan ya mana talla da shi. Idan kuma babu abin da za a tallata shi da shi, to a bari wasu su fito mu gwada ko Allah zai sa a samu wani mai dama dama. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Me muka yi a cikin wannan watan azumi? Allah ya taimake mu, mun sauke nauyin ibada azumi da ya ɗora muna. Mun yi azumi kwana 30 cif, mun yi sallolin farilla 150, da yawan mu sun yi sallolin tarawih da tahajjud, wasu ma sun samu sun tafi sun yi umra. An karantar da littafin Allah a majalisa na tafsiri masu tarin yawa, kuma kafofi daban-daban sun watsa su. Allah ya sa mu yi aiki da abin da aka faɗa mana na gaskiya da tsoron Allah a ciki. Al'ummar musulmi kuma, babu shakka mun yi amfani da wannan wata wajen addu'o'in samun zaman lafiya da samar da ci gaba ga wannan ƙasar tamu, kuma mun yi amanna cewa Allah ya karɓa mana. Mun yi sadakoki da neman yarda Allah, wato da don neman samun kawo sauƙi ga bayan Allah a wannan ƙasa. Mun tallafa ma marayu a cibiyoyinmu na tafsiri da yawa a ƙasar nan. A wannan cibiya tamu mun tara kuɗaɗe da abinci sama da naira miliyan 20, kuma mun isar da su inda ya dace. Al'umma da yawa sun samu sauƙin rayuwa, za su yi idi cikin nishaɗi da jin daɗi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku wa musulmi, mu tashi zuwa cin abinci da jin daɗi da gode ma Allah da sada zumunci. A dawo sallar Juma'a, amma za mu taƙaita ta. Wanda bai samu dawowa ba ya yi azahar saboda
Bayan hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana yi a babban birnin Dimona da kuma Arak, a labaran da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ba angoyoyin da ke cikin Dimona da kuma wasu yankuna da ke Arak, wanda ta tayar da wasu angoyi, wanda wannan angoyin an ce ga baki ɗaya ma'aikatan Dimona ne, wato maƙeran nukiliyan ƙasar mamaya, wanda ga baki ɗaya ta bi ta kashe su. Scientist ne da kuma injiniyoyi, ma'aikata waɗanda aka tabbatar da cewa manya-manyan injiniyoyi ne da kuma yaran ƙanana da su ɗin, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai musu hare-hare, wanda ana tunanin ba wanda suka fita in dai a wannan gari na Arak ne da kuma Dimona, babu wanda ya fita, da manya-manyan da kuma ƙananan da kuma gurare wanda aka san da cewa ma'aikatansu ne. Wato Jamhuriyar Musulunci yau ta yi wani assassinating ɗin da ta daɗe bata irinsa ba, wanda bayan kai manya-manyan hare-hare da ta yi, manya-manyan bariki da ta yi, da kuma ita kanta Dimona, kuma ta bi duk wasu ma'aikatan Dimona, wato waɗanda suke wa'annan garuruwa da wannan yankunan, duk ta yi assassinating ɗinsu, ta harba musu missile, bama-bamai, sun rifta da su, wasu kuma sun kashe su. Saboda yau ɗin nan ta musu fa, sai dai mu ce alhamdulillah.